Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Litinin muna 29 watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya ne Prime Minister shugaban gwamnatin majalisar keton kasa CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, inda ya samu cikakken tarbo daga magabata na ƙasar Saudiya, sahun gaba jakadan ƙasar Nijar da ke zaune a wannan kasa ta Saudiya, inda suka yi masa kayataccen tarbo. Daga bisani a wannan rana ta Litinin, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci wani wato zaman taro na shekara-shekara da aka yi da zumuwar bunƙasa tattalin arziki a ƙasashe na duniya. Zaman taron da ya samu halartar shugabanni na ƙasashe daban-daban, kuma za a tattauna ne kan wato bulo da dabarun magance wato matsalar bunƙasar tattalin arziki, yayin da kuma yayin wannan zaman taron mahalarta wannan taro za su yi nazari kan dabarun magance matsalar wato rarrabuwar kawunan al'umma da kuma sasantawa don samun da wadata tare a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Idan mu dawo a nan babban birnin Yamai, inda a wannan rana ta Litinin ne ɗalibai da ke karatu a makarantun nan boko ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ta ɗalibai na wannan ƙasa ta mu ta Nijar wato USN, a wannan rana ne kafatanin su suka fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da zumar gudanar da jerin gwano na lumana tare da gudanar da taron gangami. Kamar ko ina a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a nan babban birnin Yamai ɗaliban su kasance ne a nan dandalin fahimtar juna wato Place de la Concertation, inda a nan ne suka gudanar da jawabai na kiraye-kiraye zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar da nuna goyon bayan su zuwa ga gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wannan kayataccen taro da ɗaliban suka shirya ya samu halartar wasu daga cikin mambobi na CNSP, inda a jawabinsa gaban mahalarta wannan taron, Kanal Ibro Basharu mai kula da jami'an tsaro a fadar shugaban kasa ya yi godiya ta musamman da sunansa da kuma sunan shugaban kasa shugaban majalisar keton kasa CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, wanda ya tabbatar wa ɗaliban cewa ana da buƙatar su a cikin wannan ƙasa kuma su tsaya tsayin daka domin ganin cewa sun kare martabar wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga abin da Kanal Ibro Basharu ke cewa gaban mahalarta wannan taron.
Sai in ce gaba ɗaya yara manyan gobe na Nijar. Duk wanda ya ga wannan abin, wannan taron naku, ya san da akwai unhwani a gaba. Insha Allah kuna da niyyar zama abin ƙwarai, kuma insha Allah kun zama abin ƙwarai, dan saboda haka nan ne muke nan, dan ba dan kanmu ba muke nan, ba dan kanmu ba mun kai abin da mun kai, ba dan kanmu ba muka ƙoƙarin abin da muka nan muna yi, saboda ku ne, saboda ku muke nan muna yin ƙoƙari, dan Niger tana da buƙatar ku, tana da buƙatar ku, amma sai an shirya ku yadda ya kamata ku ɗauki hannu bayan mu mun aje. Bayan mun aje don ku ɗauki hannu ne muke nan tare da ku, muke nan muna bin ku sau da ƙafa. Muna bin ku sau da ƙafa, ku kame junanku, ku riƙe junanku, don in ba ku haɗe tsakaninku komi an kai abin baya kawo kallo. Yadda kuka gani ana cikin tahiya ne, in tahiya ta yi tahiya ake raba ɗan duma da ɗan kubaiwa. Mun fara kai inda ake raba ɗan duma da ɗan kubewa. Ku yi hankali ƙwarai don tahiya tana da nisa. Tahiya tana da nisa, ku kama jikinku. Kuma ku san da ku san abu guda, matsawar ba kuna riƙe da juna ba tsakaninku, ta ku ba za ta yi tasiri ba. Da haka ne muke tambaya ku, duk abin da kuke, ku kama junanku, Ku fahimtar da kanku bisan abin da kuka yi don ku sami unhwanin shi a gaba. Yadda aka ce ɗan wake guda shi ne ke iya ɓata daka, ko da dakan mutum 10 ne. Tunda ɗan waken nan guda in aka sa shi sai ya ɓata dakan gaba ɗaya, kenan dakan bai ya shayuwa. Kenan ɗan waken nan in an san inda yake a neme shi a hidda shi yayin a fara daka. Duk abin da kuka yi, ku kama jikinku kusan da ba ku yi daka da ɗan waken nan ba. In kuka tara kanku, kuka kama kanku, kuka zam kuna yadda wani ya ce yanzu tsintsiya maɗaminki ɗaya, ku tabbatar da kuna yin babban tasiri. Da wanga samari da 'yan mata da gare mu, wanga abin da gare mu arziki ne ba ɗan ƙarami ba. Idan haka nan muka zo don mu ce muku kuna muna cikin arziki, muna da arziki, Allah shi kama muna mu san wannan arzikin mun kai shi inda ya kamata. Mu san wannan ƙoƙarin da ake nan gayi, in kun zo za ku kama luddai, ku kama shi da kyau da kyau don a sami akai inda ake da niyyar zuwa. Kun wahala ƙwarai da jira, rana ta buge ku. Abinda kawai muke iya cewa mun gode, mun gode, Allah shi muku albarka, Allah shi maida muku, Allah shi maida muku alheri, Allah shi maida ku lahiya. Kuma ina ƙara maimaita muku gaisuwa ta General Abdurrahman Tchiani da duka mamba na CNSP waɗanda ba su sami zawa na nan gaba don su kawo muku gaisuwa.
A cikin shirinmu na gobe za mu zo muku da ƙarashin jerin gwanon na lumana game da taron gangami da ƙungiyar EOSN ta gudanar a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman na cikin jihohi. Daga nasu waje, wato gidauniyar da aka kafa domin tattara kuɗaɗe da zumuwar saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu, wato FSSP, a wannan rana ne shugabar gidauniyar Madam Bara Hajiya Rakiya ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga bankin na Coris Bank, wanda ya yi abin a zo a gani na ba da zunzurutun kuɗi sama wato sefa miliyan 200. A yau nan abokan aikin mu su halarci cibiyar ta FSSP da ake tattara wa'annan kuɗaɗen, kuma sun shi mana karin bayani ta bakin wasu daga cikin wa'anda suka yi abu a zo a gani, ga abin da suke cewa.
President na Group Coris Bank, Idrisa Nasa, da sunan director kinmu na group na holding, da sunan DG Coris Bank Niger, kawo tamu gudunmuwa ga wanga yaƙi na ceton ƙasa. Mun kawo namu gudunmuwa, kuma muna fatan abin da muka kawo ya kawo mana sauƙi a ƙasa, kuma muna fatan mutane a kama mana muma cikin wanga aikin da ya shahi duka ɗan Niger.
Donc wanga contribution in village de Gyabu cikin commune Tamu. Sun ji ana kawo contribution wajen CNSP, su ko abin ya birge su, mata da maza sun ka sa hannu cikin juna, mai dala 100, mai jika, sun ka hada jika 60. Su ne mai gari yau ya zo ya kawo. Don akwai 'yan diaspora su ma nasu na zuwa. Don ka bayan wanga, insha Allahu, garuruwan da a wajen nan commune de Tamu dai za su yi ƙoƙari kowa shi kawo nashi. Paske muna jin daɗin tahiyar da CNSP ganin tana yi da waɗanga kuɗi da kuma ƙoƙarin jan ƙoƙarin da raki ganin tana yi cikin wanga aiki. Ubangiji Allah ya kama musu, Allah kuma ya sa su hidda ƙasan cikin wanga ƙangi da take.
Gudunmuwa cikin vraiment aiki wanda Fonds de Solidarité suke yi. Parce que aikin su aikin mutane duka ne, na namu ne. Saboda wannan mu ma ya kamata mu tashi mu kawo musu goyon baya, parce que vraiment aikin mu ne kuwa.
Mun je umara, al'ummar Nijar da take Makka, don ta ba mu sakonta jika 680 don mu zo kari na biyu a ba Fonds de Solidarité. Sun ba da wannan gudunmawa Suna can suna tattara wannan gudunmawa parce suna jin daɗi da abin da yanda Nijar take tahiya, suna jin daɗi da inda ita la présidente ta Fonds de solidarité take tahiyar da harkar kuɗin nan. Suna jin daɗi kullum, suna jin ƙoƙarin su ƙara tattara kuɗin nan, kuma suna cikin tattara. Vraiment shi yasa suka ba mu wannan kuɗi muka zo da su. Abu na biyu da suka kwatanta ubiyan suka ce mu yi transmettre, suna addu'a, suna antuka roƙon Ubangiji duka masallatai a Kaba, a masallacin Kaba, kuma pèlerin duka na Nijar. Bana particularité da muka gani da suka ta yi umara, fi sabilillah kowa ya tsayawa Nijar roƙon Allah, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya.
Yanzu kuma sai wato sakamakon binciken kwakwab da jami'an tsaro na wannan kasa ta ta Nijar suke yi wajen tsaron lahiyar al'umma da kuma dukiyoyinsu a wannan kasa ta ta Nijar, wato bulletin FDS Gabaro Arzika.
Ba shakka cikakken haɗin kai da goyon bayan da jama'a talakawa ke baiwa jami'an tsaro dangane da ayyukan da suke yi na tsaron ƙasa na ci gaba da yin tasiri daga wannan wuri zuwa wancan. Ko a wannan karo na ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata, sojojin sun samu sakamako mai inganci sakamakon irin wannan haɗin kai da suke samu. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, kwanaki ukun da suka gabata ayyukan da sojojin suka yi sun ba su damar samun sakamako. Ta haka ne jami'an tsaron suka kama wani ɗan ta'adda a Shimbarkawan, sannan suka kama wasu mutum biyu da ake da shakku a kansu a Bani Bangu. Kana a can Sanam suka kama wata mota ɗauke da bido 26 na mai da ake jin za a kai ma 'yan ta'adda shine. Haka zalika sojojin sun kwato waɗansu dabbobi da aka sata kuma suka miƙa su ga masu su. Lamarin ya faru ne a cikin ƙaramar hukumar Anzuru. Sai dai duk da haka an samu waɗansu ayyuka na asha da suka gilma, musamman inda wasu 'yan bindiga suka sace wani mutum a Talsho, wanda wannan wata sabuwar dubara ce suka fito da ita na sace mutane domin neman fansa daga wajen iyaye, 'yan uwa da na arzikinsu. Sakamakon wannan lamari, sojojin na jaddada yin kira ga jama'a talakawa su cika yin hattara da taka tsantsan dangane da kai kawansu. Haka zalika da zaran sun ji wani abu ko sun ga wani abu wanda ba su amince da shi ba, to su sanar da jami'an tsaro ta yadda za a yi ɗaukan matakan gaggawa don shawo kan lamarin. Haka zalika 'yan bindigar sun kama wata mota ta taho daga kasuwa cike da kayayyaki kuma suka wasa shaidu wani abin da ke ciki. Sai dai yana da kyau a sanar cewa shi direban wannan mota bai sanar da jami'an tsaro ba ne ko kuma bai jira rakiyar da jami'an tsaro ba ne ke yi kamar yadda aka saba lokaci zuwa lokaci. Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, an ƙaddamar da wani samame na jami'an tsaro a wuri Gelajo domin ba jama'an da ke yankin kariya game da barazana da 'yan ta'adda ke yi musu. To wannan samamen dai ba shakka ya kwantar ma jama'a talakawa da hankali saboda ya shawo kan duk wata barazana ta 'yan ta'adda a yankin. Sannan kuma ya taimaka sojojin sun kama wasu mutum takwas da ake zargin 'yan ta'adda ne. Kana kuma waɗansu sojojin a wani ɓangare har ila yau sun kama bido 35 'yan litar 25 biyar na mai essence kwatankwacin litar 875, wanda ba shakka ana jin za a kai ma 'yan ta'adda shine. Lamarin ya faru ne a Laudu. A ranar 25 ga watan Afrilun da maraice, wani gungu na 'yan ta'adda ya kai hari a garin Bangutara inda suka kona ɗakunan ɗaukar karatu na wata makarantar boko. Lokacin da jami'an tsaro da ke yankin suka samu labari, sun zabura inda suka je suka kashe wuta kuma suka bi sawun waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Duk da cewa dai babu wanda ya rasa ransa kuma babu wanda ya samu rauni a cikin wannan gobara, an tabbatar da cewa kayayyakin karatu da dama sun salwanta. A wani ɓangare kuma, dangane da shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa, sojojin na mazajen daga ko a wannan karon sun yoma wani ayarin motoci rakiya daga Dori ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. A jimirce motoci 738 ne shaƙe da kayayyaki game da motocin tourist sojojin namu suka yoma rakiya har zuwa Yamai lami lafiya kuma suka iso a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a cikin daren 24 zuwa safiyar 25 ga watan Afrilu, sojojin da ke aiki a Sambera sun kama wasu mutum biyu da suka yi ƙoƙarin kutsa wani shimge na jami'an tsaro. A yanzu dai ana ci gaba da bincike akan waɗannan mutanen. Wan safe ke kuma wasu sojojin da ke Gaya sun kama wasu miyagun ƙwayoyi masu ɗimbin yawa a Kwacha. Miyagun ƙwayoyin sun hada da mugun maganin pregabalin ƙwaya 15,000 lokacin da sojoji suka binciki waɗansu mutane da suka hito daga ƙasar Benin cikin kwalo-kwalo. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu da ke cewa an ga wasu 'yan bindiga a Alela cikin gundumar Birnin Konni.
Jami'an tsaron sun zabura, amma da 'yan bindigar suka ji sammacin zowar jami'an tsaron sun ɗan turza, inda suka buɗe ma jami'an tsaron wuta. Sai dai jajircewa da jami'an tsaron suka yi ta ba su damar murƙushe waɗannan 'yan bindiga, inda aka kama su da bindiga AK 47 guda biyu da sharjar ɗinsu cike da harsasai. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a ranar 25 ga watan Afrilun da ta gabata, bisa amfanin da ya yi da wasu bayanan sirri da ya samu, wani jami'in tsaron da ke garin Ƙaura ya kama wasu miyagun mutane su uku 'yan asalin garin Ƙauran. Wan safe ke kuma da marece, wasu sojojin har ila yau a Maraɗi sun kama wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da fake-fake ko brick 37 na tabar wiwi kwatankwacin kilo 32.9. A cikin jihar Agadez, inda rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta, a tsakiyar mako sojojinta sun gudanar da wani aiki na azo a gani biyo bayan wani kisan kai da aka yi da bindiga a cikin garin Arlit. An baza wasu jami'an tsaro suna sintiri, inda ba tare da bata lokaci ba suka kama mutum biyu da ake zargi suna da hannu a cikin wannan kisan kan. Sannan aka kama wata bindiga aka karanset da sharjar ɗinta da harsasai guda 20. Dabra da haka, a yankin Izauzau wasu sojojin har ila yau sun kama wata mota lokacin da suke sintiri. Da aka bincike motar, an gano bindiga guda aka karanset da sharjar huɗu da kuma harsasai 65. Mutum biyun da ke cikin motar su ma an kama su, sannan an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. A cikin birnin Yamai da kewaye, dangane da ayyukan da rundunar 'yancin ƙasa ke yi, bisa amfanin da jami'an tsaron suka yi da waɗansu bayanan sirri da suka samu, wasu sojojin da ke aiki a cikin birnin na Yamai sun yi nasarar kama wasu mutum uku da ake zargin 'yan ta'adda ne. Tuni dai waɗannan mutanen aka miƙa su ga hukumomin shari'a domin gudanar da bincike a kansu. A ranar Asabar kuma wasu sojojin da ke sintiri a Kirtashi sun kama wani ɗan ta'adda da ake jin yana da hannu a cikin harin da aka kai ma jami'an tsaro a Kirtashi ranar 31 ga watan Maris da ya gabata. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, sannan a hankali dai kwanciyar hankali na ci gaba da kankama a wannan yanki sakamakon jan aikin da jami'an tsaro ke yi ba dare ba rana. Ko a tsakiyar mako wasu jami'an tsaron da ke sintiri sun cimma nasarori a wurare da dama. A Mai Ruwa sun kama wani mutum wanda shi aikin shi tattara ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kuɗaɗe ne, yana ɗauke da bindiga a kakaran set. Haka zalika an kama wasu kayayyaki da ake jin za a kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram su ne, wasu a garin Kaguri, wasu a Kabalewa, wasu kuma a Bosso. A wani fanni kuma sojojin sun kwato dabbobi 400 daga hannun 'yan ta'adda sun miƙa su ga masu su a garin Daisa Manga. Sannan wani mutum da ke nemo ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram mutane domin sa su a cikin aikin na ta'addanci, shi ma an kama shi da shi da wasu mutum takwas da yake haɗa baki da su da kuma wasu mata biyu. Ire-iren waɗannan ayyuka na nuna ba shakka irin haɗin kai da goyon bayan da jama'a talakawa ke baiwa jami'an tsaro dangane da shawo kan barazanar 'yan ƙungiyar ta Boko Haram a cikin yankin jihar ta Difa. Dangane da ayyukan da ake yi kuma na ƙarfafa dangantaka mu'amala ta girma da arziki tsakanin sojoji da jama'a talakawa farar hula, ko a wannan karon jami'an tsaron a Diffa sun ba da taimakon jini domin ba da shi ga waɗansu asibitoci na jihar. Kenan ya ku jama'a talakawa, sojojin na jaddada yin kira gare ku ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su duk wani labarin abin da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Idan kun yi haka to kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
A gaida Bagobiri wato Baro Arzika da wannan sakamakon binciken kwakwab na wato FDS ne muka zo ƙarshen labaran namu ne yau, sai kuma gobe abokan aikin mu za su zo, musamman ma ni ɗauke da su bi labarai. A madadin kowa da kowa, ni Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bage nake fata Allah mai.